Ni fa na iya yi na. Bala Budu, zo ka ɗora daga inda na tsaya.
Banda son zuciya, ya ɗauko wannan gagarumin aikin ya kasa, wanda ya gaji kuma ya rasa wanda zai ba, sai ya ɗauko wannan gajiyayyen tsohon shi ma ya bashi. Haba.
A wannan aikin ba aikin tsintsiya ba ne, kuma mutum ɗaya ne za ku ba wannan aikin, zai gyara muku gurin nan. Tuni in ga muku za a manta da duk wannan dattin da yake gurin, zai tsaftatar da gurin nan.
Kuma mutumin nan shi kaɗai zai gyara muku gurin nan cikin kwanciyar hankali.
To amma wane ne wannan wanda kuke ta faɗa wanda zai zo yi wannan gagarumin aiki?
Idan kuka zaɓi Atiku Abubakar da mataimakin shi Dr. Ifeanyi Okowa. Al'ummar Najeriya, lokaci yayi, zaɓe ya gabato, lokaci ne da za mu canza canji, mu canja wannan mutane da suka jefa ƙasarmu a cikin wannan mawuyacin hali da muke ciki yanzu.
Mun fito daga wani kangi wanda aka rufe mana boda na shekara 8. An canza mana kuɗi a lokacin da muke buƙatan kuɗi.
Alhaji Atiku Abubakar shi zai cire mu a cikin wannan hali na ƙangi da aka samu. Don haka mu zaɓe shi a jam'iyyar PDP mai alamar lema.
Najeriya sai Atiku!